Hukumar EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Kwara Abdulfatah Ahmad kan zargin wasu maƙudan kuɗaɗe. Gwamnatin tarayya ta fara biyan albashin malaman jami'o'i ta ƙasa. Rahotanni daga jihar Neja sun tabbatar da kisan mutum 12 da 'yan bindiga suka yi a wasu ƙananan hukumomi a jihar. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, al'ummar yankin Falasɗinu na fama da mulkin mallaka da tsarin wariya ƙarƙashin mamayar Isra'ila. Muna kuma ɗauke da labaran wasanni. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin, 19 ga watan Fabrairun shekarar 2024, wanda ya daidai da 9 ga watan Sha'aban 1445. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Rahotanni daga ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja na cewa wasu da ake zargi mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe sama da mutum 12, tare kuma da ƙona kimanin gidaje 30 a wasu jerin hare-hare da suka kai. Mazauna yankunan sun ce hare-haren sun faru ne a tsawon makon da ya gabata a garuruwan Alawa da Bangajiya da sauransu. Inda baya ga kashe mutane da dama da maharan suka yi, sun kuma yi awon gaba da dukiya mai ɗimbin yawa. Wani mazaunin garin ya bayyana cewar sama da makonni 2 kenan suke fama da tashe-tashen hankula na hare-haren 'yan bindiga wanda suka hana su sukuni. A cewar sa, a makon da ya gabata ne 'yan bindigar suka dasa bam a hanya wanda ya tashi da wasu da ke kan hanyar komawa ƙauyukansu daga kasuwa, kuma nan take mutane aƙalla takwas suka rasa rayukansu. Waɗannan sabbin hare-haren dai sun sa mutane da dama yin hijira zuwa wasu maƙwabtan garuruwa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC na tuhumar tsohon gwamnan jihar Kwara Abdulfatah Ahmad kan wasu maƙudan kuɗaɗe da suka kai biliyoyin naira a lokacin da yake kan mulki. An ga tsohon gwamnan ya isa ofishin EFCC na Ilorin a safiyar yau Litinin. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gayyace shi, kuma a halin yanzu yana amsa tambayoyi dangane da yadda gwamnatinsa ta kashe kuɗaɗen. Rahotanni sun bayyana cewa Ahmad ya kasance gwamnan jihar Kwara tsakanin watan Mayun shekarar 2011 zuwa Mayun shekarar 2019, kafin ya miƙa wa gwamna Abdulrahman Abdulrazak mai ci. An taɓa yi wa Ahmed tambayoyi a cikin watan Mayun shekarar 2021 a hedkwatar EFCC da ke unguwar Jabi a Abuja, babban birnin tarayya, kan zargin karkatar da kuɗaɗe zuwa kusan naira biliyan 9 daga asusun jihar Kwara a lokacin da yake gwamnati. Ana kuma zargin an karkatar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne a lokacin da Ahmad yake gwamna a jihar da kuma lokacin da ya riƙe muƙamin kwamishinan kuɗi a gwamnatin tsohon gwamna Bukola Saraki. Wasu fusatattun matasa a jihar Oyo sun bazama kan titi don nuna rashin amincewarsu da tsadar rayuwa da tsadar kayan abinci da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki a faɗin ƙasar nan. Matasan sun gudanar da zanga-zangar ne ɗauke da kwalaye masu rubuce-rubuce kamar su "A kawo ƙarshen hauhawar abinci da hauhawar farashin kayayyaki, talakawa na fama da yunwa" da kuma "Tinubu kar ka manta da alƙawuran da ka ɗauka" da dai sauransu. Sai dai an ga 'yan sanda ɗauke da makamai a wurin zanga-zangar, a yayin da masu zanga-zangar suka gudanar da zanga-zangar lumana don nuna adawa da halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki sakamakon cire tallafin man fetur da kuma haɗe tagogin musayar kuɗin waje. Zanga-zangar a Ibadan na zuwa ne bayan zanga-zangar da aka yi a jihar Kano, Minna da dai sauransu kan taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon cire tallafin man fetur, hauhawar farashin kayan abinci da tsadar rayuwa. Gwamnatin tarayya ta fara biyan albashin malaman jami'o'in gwamnati da ta riƙe a ƙarƙashin ƙungiyar malaman jami'o'i. Comrade Norbert Oyibo Eze, shugaban ASUU reshen Nsukka, ya tabbatar da manema labarai cewa gwamnatin tarayya ta fara biyan ne a ranar Lahadi. Kazalika, wani malami ya tabbatar da cewa an biya shi albashin watanni 2 daga cikin watanni 8 da yake bi. Idan za a iya tunawa dai, a watan Oktoba shekarar 2023, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sakin huɗu daga cikin watanni 8 na ASUU da ta hana ma'aikata albashi. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga ƙungiyar ASUU da ta fara yajin aikin da ya kwashe watanni 8 ana yi a shekarar 2022 mai taken "Ba aiki ba biya". Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakace mu. Barkanmu da dawowa.
Kamfanin rarraba wutar lantarki na babban birnin tarayya Abuja ya yi barazanar katse wutar lantarki a fadar shugaban ƙasa da na wasu ma'aikatan gwamnati 86 a kan bashin kuɗin wuta sama da naira biliyan 47 da yake bin su. Wasu daga cikin ma'aikatan da barazanar ta shafa sun haɗa da ma'aikatar kuɗi da ta yaɗa labarai da ta kasafin kuɗi da ta ayyuka da gidaje da ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC da sauransu. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar a yau Litinin, kamfanin wutar lantarkin ya baiwa ma'aikatu da ofisoshin na gwamnati kwanaki 10 domin biyan basuka ko kuma a yanke musu lantarkin. Wato daga 28 ga watan Fabrairun wannan shekarar da muke ciki. Ɓangaren samar da wutar lantarki a ƙasar nan dai ya shafe shekaru yana fama da matsalar bashi. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, ministan harkokin wajen yankin Falasɗinu Riyad Almalki ya shaidawa Kotun Duniya cewa al'ummarsa na fama da mulkin mallaka da tsarin wariya a ƙarƙashin mamayar Isra'ila. Kotun Duniya na zama mako guda da sauraron batun da ya shafi mamayar Isra'ila a yankin Falasɗinu tun daga shekarar 1967, inda ake sa ran ƙasashe 52 sun ba da shaida. Ƙasashen da suka haɗa da Amurka, Rasha da China za su yi jawabi ga alƙalan kotun a shalkwatar Kotun Duniya. A watan Disamban shekarar da ta gabata, babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci Kotun Duniya da ta bashi shawara game da tasirin manufofin Isra'ila a yankin Falasɗinawa da ta mamaye, ciki har da gabashin birnin Ƙudus. Ko da yake taron ba zai yi amfani da shawarwarin na Kotun Duniya ba, hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake matsin lamba akan yaƙin da ake a Gaza tun daga ranar 7 ga watan Oktoba. A watan Janairu, Kotun Duniya ta yanke hukuncin cewa dole Isra'ila ta yi duk mai yiwuwa wajen kaucewa kisan ƙare dangi, amma kuma ta gaza ba da umarnin a tsagaita wuta. 'Yan takara 15 daga cikin 20 da aka amince su tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasar Senegal da aka ɗaga sun buƙaci da a gudanar da sabuwar ƙuri'ar nan da ranar 2 ga watan Afrilu, ranar da shugaba Macky Sall na yanzu zai kawo ƙarshen wa'adinsa. 'Yan takara 15 kuma sun dage da cewa bai kamata a sauya jerin sunayen ba. Takardar ta samu sa hannun wasu daga cikin manyan 'yan takara da suka haɗa da Bassirou Faye da ake tsare da shi bisa zargin tayar da hargitsi da kuma tsohon magajin garin Dakar Khalifa Sall, wanda ba shi da alaƙa da shugaban ƙasar. Shugaba Sall ya so ɗage zaɓen na wasu watanni domin a iya warware takaddamar cancantar wasu 'yan takara. Sai dai babbar kotun ƙasar ta ce ɗagewar ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar, kuma Mr. Sall ya ce a yanzu za a gudanar da zaɓen da wuri-wuri. A ɓangaren wasanni kuwa, Bayern Munich ta yi rashin nasara a wasanni uku a jere a cikin kwanaki 9 bayan da ta sha kayi a hannun Bochum da ci 3-2 a ranar Lahadi. Bayern ci ta fara cin ƙwallo ta hannun Jamal kafin a dakatar da wasan har sau biyu sakamakon zanga-zangar magoya baya. Bochum ta ci ƙwallaye biyunta daga Takuma Asano da kuma Kevin. A wani labarin kuma, an ba daraktan wasanni na Newcastle Dan Ashworth damar zuwa hutu bayan ya nemi barin ƙungiyar yayin da Manchester United ke zawarcinsa. Ya zama dole ga Manchester United ta biya ƙungiyar diyya idan tana son ta ɗauki Ashworth aiki ko kuma ta jira sai ya cika shekara 2 na hutun da aka rubuta a cikin kwantiraginsa da Newcastle. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewa hukumar EFCC ta kama tsohon gwamnan jihar Kwara Abdul Fattah Ahmad kan zargin wasu maƙudan kuɗaɗe. Gwamnatin tarayya ta fara biyan albashin malaman jami'o'i ta ƙasa. Rahotanni daga Neja sun tabbatar da kisan mutum 12 da 'yan bindiga suka yi a wasu ƙananan hukumomi a jihar. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, al'ummar yankin Falasɗinu na fama da mulkin mallaka da tsarin wariya a ƙarƙashin mamayar Isra'ila. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku kuma ya tace labaran Aminu Ibrahim Almuhandis, ni Maimunatu Harun Abubakar ke cewa mu huta lafiya.